Hajara.
Masoyina.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya rana kuma?
Lafiya lau, baby.
Ana rana.
Gaskiya, baby.
Wai.
Yanzu a cikin ranar nan ka fito, baby?
To Allah na tuba. A wata kike so in fito? Dole a cikin ranar ne. Dole cikin ranar ne. To, dan adam ai bai ga hutu ba. Inda ka zo duniya ai babu hutu. Sai an je lahira za a huta.
Allah sarki, baby, ni kuma ba zan so ka shiga ranar nan ba wallahi.
Saboda Allah.
Ni ina gida, kai kana ranar nan.
To, bari Allah ya sa na yi kuɗi.
Kaga Mai shanu, na rantse da Allah yana tara mana shanu a nan.
Sai na shiga ranar.
Na rantse da Allah yana kai shi kotu. Na rantse da Allah. Lafiya lau.
Ina gajiya? Lafiya lau.
Ya yau?
Madalla.
Ya yau? Ba kai ba ne na taɓa ganin ka a can wajen nan?
Lafiya lau. Eh, ni ne, ni ne.
Kai ne ko?
Eh, ni ne.
Allah sarki.
Ni ne.
Yau kuma ya kuma ta zo gidanmu wajen kanwata.
Wace tsaya kuma, bawan Allah?
Can na ga fa kuna faɗa da wata ƴar tuwo tuwo a can Lagos.
To.
Can gidan karuwan nan, ba kai kake sayar da kati ba a wajen?
Ah, kamace.
Kamar Ka cika ma na mutu.
Kamace. Wallahi kamace.
Ka cika ma na mutu.
Ni ko hanyar rafin kusa ban sani ba.
Eh?
Ko hanyar rafin kusa ban sani ba. Ban san hanyar rafin kusa ba.
An cire hular ka mu gani.
Eh?
Cire hular ka in gani. Ta kai nan gane ka. Ni ta kai nake gane mutane.
Eh?
Cire.
Babu kyau.
Eh, tsira, eh, na gane babu kyau tsirara a gaban mata. Ke shiga gida. Shiga gida. Dan yawwa. Yanzu ni da kai ne, cire hular ka.
Eh?
Eh?
Babu kyau.
Kana ji?
Eh.
Kar ta san kar ni ma da kake ganin na shaƙe ni. Amma bai kamata kana zuwa gidanmu ba. Magana Allah.
To.
Kai ne na gani.
Gashi bawan Allah.
Yawwa.
Gashi ba ni ba ne.
Yau wallahi kai ne.
Ni buzu ne.
Buzu?
Wallahi buzu ne.
Buzu?
Wallahi tallahi buzu ne.
A'a, wallahi ba buzu dan iska. Babu buzu dan iska. Amma kai shaƙi ne, can na ganka a Lagos. Gidan solo ɗin nan kana sai da kati, kuna faɗa da wata yarinya a nan.
Da.
Ah, oh, shegi na ma kenan.
Kiri kiri, bawan Allah. Bawan Allah, kiri kiri.
La ilaha illallah. Shegi na ba ko?
To, kusan sharrin ne mana.
A'a, shegi ne?
Kusan sharrin ne mana.
Kusa ne? To jira ni ina zuwa.
To. To.
Ka mutu.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum ni ne naku Aminu Sera Kaduna, wanda kuka sani da jahilin malami, wato Arewa Comedian. Ina yi ma dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa fatan alkhairi, da na wajen ƙasa da na cikin ƙasa. Kamar yadda muka saba mu kawo muku wato ingantattun magunguna wanda suka shafi wato ƙarfin maza da sanyi da typhoid da malaria da kuma ulcer. So a yau fa na zo muku da wani sabo ingantacce wanda ban tabbatar da cewa na yi tallan shi ba sai na tabbatar da ingancinsa, sai na tabbatar da cewa lallai maganin mai amfani ne kuma mai yi ne, dan an ba wasu sun gwada kuma sun ji daɗi, sa'annan sun turo wasu su ma sun karɓa. Wannan shine ake kira 2 in 1. Idan aka ce 2 in 1, wato ɗaya, wato biyu cikin ɗaya kenan. Yana magani sosai sosai ta ɓangaren wato sanyi wanda ya shafi infection, fitar da farin ruwa kenan. Sa'annan kuma wanda ya shafi mai feso da ƙuraje, idan mace ne, idan namiji ne. Sa'annan kuma ya shafi wato ƙaiƙayin jiki, sannan ya shafi wato ciwon dukkanin gaban jiki da kuma wato ƙarfin maza ɓangaren mai iyali kenan, wanda idan baka jin ƙarfi a jikinka yayin saduwa da iyali, ko kuma idan kana yawan saurin releasing a tare da iyalinka, wannan maganin da yardar Allah zai ma magunguna ta wa'innan ɓangare da na lissafa da izinin Allah. Iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk garin da kake, za mu tura maka da magani kuma zai je gare ka da izinin Allah. A garzayo don gwada wannan magani wato 2 in 1. Ba shi kaɗai ba, idan ka siya akwai inda za mu haɗa maka da su wanda za ka yi amfani da su na iya kuma tsawon kwanakin da za ka yi amfani da su, duk za mu gaya maka bayanan idan ka siya. Mun gode, sai kun zo.